Tambayar shi ta biyu ya ce, akramakallahu, na ji wani malami ya ce duk mutumin da yake bin liman bayan sallah ya karanta Fatiha. Ya ce in bai karanta Fatiha ba baya da sallah. Ya ce sai na manta ban karanta Fatiha ba. Ya ce shin malam, ya hukuncin sallah ta yi ko ba ta yi ba?
Wato baka yarda da hukuncin liman mai wato shi yasa irin wannan ilimi ba a neman shi sai a Madina. Duk wani malami ba dan Madina ba ya ba da fatawa game da sallah, to in ta saba mata Madina kakka yi aiki da tashi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Madina yake sallan hamsu salawat inda ana zaune Madina. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni, ra'aytumuni, ashe akwai ru'ya, ba kama rawaitumuni ba, ba kamar da aka yi riwaya ba, yadda aka gani. To sallan nan ta zo mana ne aikace mutawatiran. Shi yasa Annabi Malik shi da yake Madina, in an tambaye shi abu ya ce ba mu san shi ba, ba mu san shi ba, amma wani ya ruwaito riwaya ce daban, amma a gani fa ba su gani ba. Saboda haka karatun Fatiha wajibi ne akan limami ya yi shi jaharan. Lokacin da yake jahara kai kuma ka saurare shi, saurara za ka yi. In yana ya bare ne kai ka saurare shi. In limami na karanta Fatiha a asirce kamar raka'o'i biyu na ƙarshe na azahar ko la'asar ko isha'i ko magariba raka'a ɗaya, in yana asirce kai kuma ka karanta ta a asirce. To amma in ka mance baka karanta ta a asirce ba, ko da da gangan ne ba karanta ba, kana da sallarka, domin mai karatun liman ya ɗauke ma mamu karatun shi. Wannan shine ilimin Madina. Amma mutum ya je ga wasu lankwasa wasu hadisai, la salata liman lam yaqra, eh wannan a riwaya ne, amma yaya suke, ya suke aikatawa? Shi yasa dole sai an koma ma aikin mutanen Madina, domin nan ne headquarter musulunci, nan ne kuma kun ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu.
Amin.
Annabi dama ya ba da ce in akwai wani wanda ake wahayi muhaddath a cikin al'umman nan to Umar ne. Domin tun annabi na da rai yakan zo wahayi ya zo daidai da ra'ayin Umar bin Khattab. Akwai wani abu da ya yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sahabin da ba a fita jihadi da shi ba kawai in dai bai da uzuri an yanke munafiki ne, sai ka bi manzo. To wani abu da aka faru lokacin Umar bin Khattab, lokacin Abubakar da aka yi hurubin ridda, Umar din ne kaɗai ce tsaya don shawara, amma ya ce sauran sahabai su ta tafiya har ana ta kashe mana sahabai mahaddatan Qur'ani, aka ji tsoron Qur'ani ma zai ɓace. Shi Umar da ya zo ya zama khalifa sai ya ce to duk wayannan muqarrabin, wayannan sahabban nan, su Ali bin Abi Talib, Ayyub al-Ansari, su Abu Huraira, su da duk wannan sahabbai, ku na ɗauke muku fita jihadi, banda wanda aka san jihadi irin su Abdullahi Khalid bin Abi Walid, banda wayannan mayaƙan, a'a, wayannan malamai masu ilimi ku tsaya a Madina ta zama mana university, domin wata kadiyya ta zo mu san yadda za mu warware ta. To wannan riƙe wayannan manya-manyan sahabbai masu ilimi wanda sun sha ilimin su kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsare su a Madina sai ya zama Madina ta zama university. Shi yasa ake cewa ilmul Madina, amalu ahlil Madina, domin tana daban daga sauran garuruka na musulunci ita Madina. To abin da ya fita kuma kullum shi ke karanta muku wayan sa'u tayyibuha, duk abin da ke da kyau kuma Allah sai ya ƙara mishi kyau. Saboda haka ilimin Madina sai kuma Allah ya ƙara mishi kyau. Kamar kai wanki ne, in kai wanki kuma ka ɗauko iron kai me ya tufa yake To ilimin Madina sai da aka mai bayan wankin da aka yi fes fes, kuma sai da aka zo aka mishi mai Aka mai iron.
kyau. iron.
Amma wancan su sun yi wanki amma ba iron.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka ku tsaya maganan sallah, maganan azumi, wayannan abubuwa da aiki ke tabbatar da su, ku tsaya akan ilimin Madina. Ba za a baka zinari ba ka ce kayi watsi da shi za ka karɓi azurfa. Haba,